Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fitar da 'yan takarar jam'iyyar NNPP a matakin maslaha na farko a jihar Kano. Jam'iyyar NNPP ta fitar da Abba Gida Gida da kuma Abdulsalam a matsayin gwamna da mataimakin shi a jihar Kano, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Abba Kabir Yusuf dai da Abdulsalam su ne suka yi takarar gwamna a jihar Kano a jam'iyyar PDP a 2019, wanda suka kara da gwamnan Kano a yanzu, wato Dr. Umar Ganduje. Tsohon gwamnan jihar Kano kuwa, wato Ibrahim Shekarau, shine a matsayin sanatan a Kano ta tsakiya. Sannan kuma tsohon sakataren kula da makarantu na jihar Kano, wato Abdullahi Baffa, shine ya samu matsayin wanda zai tsaya takarar sanata a Kano ta Arewa. Kawu Sumaila kuwa, tsohon mai ba ma shugaban ƙasa shawara kan harkokin majalisar ƙasa, shine ya tsaya a matsayin ɗan takarar sanata a ɓangaren Kano ta Kudu. Tsohon gwamnan jihar Kano dai kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fitar da waɗannan muƙamai da tsare-tsare masu ɗimbin yawa kuma da sauran sunayen mutane masu yawa. Mun kawo muku kaɗan kenan daga ciki. Ni na ku a koda yaushe, it is a journalist.